Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 54. Insha Allah wannan auren zai zama silar wanzuwar farin ciki a cikin rayuwarki. Ban iya amsa mata ba illa kwantar da kaina da ne a jikin cinyarta tare da lumshe idanuna daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara ta ɗaga kira. Da yake a amsa kuwa take, ina jin lokacin da ya Mu'azzam yake shaida mata aure ya ɗauru. Nan ta dinga hamdala tana gode wa Ubangiji. Washe gari da safe tun kafin gari ya haske, Anti Sawama ta kira ni ɗakinta. Sadaki na ₦150,000 ta danƙa min. Na nuna mata cewa babu abin da zan yi da shi, ita ya kamata ta riƙe a wasu buƙatun da shi, amma ta nuna min rashin yiwuwar hakan. Ta ce da ni a addinance ma ni nake da iko da sadaki na. Da haka na riƙe na je na tunanin abin da zan yi da shi. Kuma ta ranar nake wasan ɓuya tsakanina da yaya Alhassan. Duk abin da nake ina jin shigowarsa nake shigewa cikin ɗaki, ba kuma zan fito ba har sai ya tafi. Cikin sati ɗayan da ya rage ya Alhassan ya ƙarasa aikin gidan da yake ginawa wanda yake can gangare. Dama fenti ne kawai ya rage sai ruwa da za a ja. Anti Sawama ku kiwonta da yake ƙauye ta ɗaga ta sayar, aka yi min kayan ɗaki da na kicin. Yayin da ya Mu'azzam ma ya taka rawar gani matuƙa. Da halin matsa rayuwar da Amira suke ciki, haka bai hana Mansur ya dunƙulo ₦50,000 ya bani ba a matsayin gudunmawa. Da fara na ƙi karɓa, har sai da Amira ta nuna min ɓacin ranta kafin na amsa. A bakin Anti Zulaiha nake jin cewa wai Saifullahi da Muhammad Taufik sun zo sun taya Alhassan murna, har ma da kawo Anti Sawama gudunmawa da ta kasance uwa amarya kuma uwar ango. Ranar da za a kai ni tare muka wuni da Anti Zulaiha da kuma Amira. Ranar mun sha kuka sosai har idanuna suka kumbura. Gidan a cike yake da mutane, maƙota, 'yan uwa da kuma abokan arziki. Dangin mahaifin sai Alhassan ba su nuna min tsana ba, sai ma jana a jiki da suke ta yi da yi wa iyayena addu'a samun rahamar Ubangiji. Ban gaskata cewa da gaske an ɗaura mana aure ba sai da aka fito da ni aka saka ni a cikin mota domin kai ni ɗakin miji. Dan da mota ta soma tafiya ƙirjina yake dukan lugude. Ta haka birkin da aka yi daidai da lokacin da hawaye suka zubo daga idanuna, sai dai mayafin da aka rufe mini fuska da shi ya hana mutane fahimtar kuka nake. Haka aka fito da ni daga cikin mota aka shigar da ni cikin gidan. Bayan wata dattijuwar mata ta yi mini umarni na shiga da kafar dama tare da addu'a Allah ya sa na shiga kenan sai dai a fito da gawata. Anti Zulaiha ce ta kai ni har cikin ɗakin miji, ta kuma jira har aka yi rakiya ango, ta danƙa amana ta a hannun ya Alhassan tare da nasihar idan ya cutar da ni ko ya wulaƙanta ni, to ba ni ya wulaƙanta ba kansa ya tozarta. Haka suka tafi suka bani ni ɗaya ƙwal, dan na kai ga roƙon Amira ta kwana, amma ta murza idanunta toka, da na matsa mata sai cewa ta ita to ya za ta yi da nata mijin. Haka ina ji ina gani duk suka watse, aka bani ni ɗaya kamar mayya. Ina zaune a cikin ɗakin ina kuka, na ji an buɗe ƙofa an shigo. Ƙamshin turaren da na ji ya bugi hanci na, shi ya tabbatar mini da wanzuwar ya Alhassan a kusa da inda nake. Kafin na ji ya kai hannu ya yaye mayafin da yake kaina, ya sa hannunsa ya tallafa kwaɓata yana kallon fuskata da ta kumbura ta yi sintim kamar kwaɓin fanken da ya ji yis. Kukan na ya isa haka mana Amatullah. Ki tausaya kanki haka mana. Tun yaushe kike wannan kukan? Ya kamata ki san cewa kuka fa baya magani. Na yi shiru ban amsa masa ba, da ina da yaƙinin ko na buɗe bakina sautin ba zai fita ba. Amatullah, na ɗaga kaina na kalle shi wanda hakan ya bashi tabbacin cewa ina sauraron sa. Aure na da ke ya ƙara tabbatar min da cewa duk abin da ya kasance rabonka ne, to fa baya taɓa wuce ka. Na kuma ƙara tabbatar da sahihancin wannan karin magana ta Malam Bahaushe da yake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, to fa ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Allah ya kaddara cewa ke ce matar da zan aura a duniya. Gashi kuma hakan ya tabbata a lokacin da dukkan mu ba tsammani ba, balle zato. Ina so ki cire komai a cikin ranki, ki manta da duk wasu abubuwa da suka faru a baya, domin yanzu sabon shafi ne ya buɗe a cikin rayuwarki. Na miki alƙawarin zame miki mijin marainiya, wanda zai share miki hawaye a duk sa'ilin da ya kwaranyo. Zan kasance mai miki hidima har zuwa ƙarshen rayuwata. Zan hidimta miki da ƙarfina, lokacina da kuma aljihuna. Na yi ɗamarar sauya rayuwarki daga duhu zuwa bayyanannen hasken da zai haskaka miki hanya. Take na ji kalamansa sun samar min da nutsuwa a sashen ruhina. Na ɗau lokaci kafin na magana cikin dasasshiyan amo. Ina fatan na kasance mace ta gari kuma saliha a gare ka, kamar yadda annabinmu ya kira mace ta gari da mafi ƙololuwar jin daɗin duniya ga rayuwar kowane ɗa namiji. Ina addu'a Allah ya bani ikon yi maka biyayya akan komai, matuƙar komai ɗin bai kauce wa hanyar Allah da koyarwar manzanmu ba. Cike da jin daɗin kalamai na yake amsa min da amin.
Ya dafa kaina ya min addu'a kamar yadda yake a addinance. Kana muka je muka yi alwala, muka da muka gabatar da sallah raka'a biyu, muka yi godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana a cikin rayuwarmu. Sannan muka roƙe shi albarkar da ke cikin auren da kuma zuri'a ɗaya ba. Sai da ya haɗa mini da magiya da lallashi kafin na iya cin kaza amarcin da ya shigo da ita. Jikina gauhu ya ɗau zafi saboda zazzaɓin da ya rufe ni. Gashi dare ya yi balle ya je ya siyo min magani. Amma duk da haka bai sadu da ba, ya ɗaga waya wai zai kira wani abokinsa mai kemis, idan bai rufe ba sai ya je ya karɓo min maganin. Da kira na hana shi fita ta hanyar nuna masa cewa na ji sauƙi. Haka muka kwanta, washe gari ya tashe ni sallah asuba. Na inda na yi sallah na kwanta baccin huce gajiyar da na kwasa, ban tashi ba sai da gari ya haske. Wannan ɗin ma shi ya tashe ni, ya ce na je na wanka na zo na ci abinci sai in sha magani, don har ya fita ya amso min. Kunya ta mamaye ni, dan ni gaba ɗaya ma na mance da cewar wai yanzu ni mata aure ce. Shi yasa na kwanta na sha bacci na hankali kwance. Na tashi na yi wanka da ruwan zafin da ya saka min, na zo muka ci abincin da ya girka, kana na sha magani. Bai fita ba sai da dangi da 'yan uwa suka fara zuwa gidan. Nan ma sai da Amira da Anti Zulaiha suka zo kana ya fita bayan ya shaida musu cewar su kula da ni dan ba na jin daɗi. Nan fa suka haɗe kai suka dinga yi mini tsiya. Zolaya kan babu irin wanda ba su min ba. Sai da suka yi sallar magariba suka tafi bayan sun yi mini nasiha mai ratsa jiki da kashe zuciya. Shawarwari kuwa sun bani su daidai gwargwado, sun kuma ɗora ni akan hanyar da ta dace. Haka har na cika sati a gidan aure, ya Alhassan ne ke yi mana girkin safe. Duk yadda zan tashi da wuri don na yi aiki, to ba sai ya riga ni. Sai dai mai aikin tare. Haka tun ina jin kunyarsa har na saki jikina, musamman da na ga yadda yake ta faɗi tashi wajen ganin ya kyautata min ba dare ba rana. Dole ni ma na azama faranta masa, na watsar da komai na rungumi mijina da kuma neman hanyar da zan bi na faranta masa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ƙiba na murmure, fatata ta yi kyau har wani sheƙi take. Duk da ba ni da haske amma fatata ta washe. Zuciya babu wata damuwa, haka na raina fari ƙal. Ranar da na cika sati 4 muka yi baƙi, sai Fillahi da Muhammad Taufik suka zo. Wani abin mamaki har da Sheikh Dawud. Sun wani suna tattauna da ya Alhassan. Ne kan kunya ta hana ni sakat, tunda na fito muka gaisa ban ƙara ko da wulga ta cikin falon ba. Sai da za su tafi ya Alhassan ya zo ya kira ni. Tabbas bana buƙatar sai an faɗa min da kalmomin baki, idanuna kawai sun nuna min cewa Sheikh ya sauya. Don mun sha ruwan addu'o'i da albarka daga gare shi. Ya ɗauki ₦20,000 ya bani da zai tafi. Hakika ya Alhassan ya cika mijin marainiya kamar yadda ya ambata, kuma ya cika dukkanin alkawarin da ya min a darenmu na farko. Ya inganta rayuwata matuƙa da kuɗin sadakina na shiga harkar kasuwancin atamfofi da ma duk wasu nau'in kayan sakawa na mata. Likafa ta ci gaba don har lefe nake haɗawa mai rai da motsi na fita kunya. Kankace kwabo rayuwa ta sauya, jin daɗi ya zauna mana ni da mijina, ba mu da wani burin da ya wuce mu faranta a juna. Na ƙara wayewa da samun ilimin zaman duniya da kuma mu'amala da mutanen cikinta. Ranar ina zaune kwatsam sai ga Hajiya Muhibbat a cikin gidana. Tsaba farin ciki sai da na rasa inda zan tsoma raina. Mun sha hira yaushe gamo tare da ba juna labarin bayan rabuwa. Nan take shirya mana cewar mijinta Sadam zai ƙara aure kuma Zinariya ce matar da zai aura. Dan ita da kanta ma ta shige masa gaba wajen neman aurenta. Dan ta fahimci suna son juna kuma ba za su iya rabuwa ba. Sannan Saifullahi ma zai angwance da babbar jika a gun Sheikh Dawud. Na yi masa murna matuƙa da lokacin auren ya Alhassan da su Amir suka je domin shaida ɗaurin auren. Sati ɗaya tsakani Amira ta haihu, sai dai ɗiyar bata zo da rai ba. Ni kan haihuwa ta yi jinkiri dan sai da na shekara 1.5 a gidan aure kafin na haifi ɗa namiji san talele da shi. Da sati ya zagayo ci sunan Abana, ana yi masa alkunya da Abulkhair. Watansa 5 a duniya aka yi bikin Amir da ya angwance da ƙanwar mijin Anti Zulaiha. Mun sha biki don tarewa ne a gidan Anti Sawama. Haka ya Alhassan ya gama fushinsa har ya sauko. Ya rage saura Umar kawai wanda kullum nake yi masa tsiya da cewar sai mun daina bashi abinci. Lokacin auren Muhammad Tofik gayya muka yi muka je. Iyalan Sheikh suka karrama mu matuƙa har muka je muka da muna jinjina halin girma da dattako irin nasu. Na zama abu alfahari ga mijina, iyayena da kuma ‘'yan uwa har ma da matan cikin unguwar da nake. Dan ko akan hanya nake tafiya naga uwa tana furta munanan furuci akan ɗanta sai na dakata na sanar da ita illa hakan. A wasu lokutan ma nakan yanko wani sashi na tarihi na don haka ya zama izina a gare su. Dan tabbas na ishi kowa misali.
Cewa dafin harshe musamman na uwa akan 'ya'yanta ya fi dafin maciji illa, don shi kasara rayuwa yake gaba ɗaya. Har gida Saifullahi da Muhammad Taufik suka kama matayensu. Zinariya ma sai ta rikide ta koma sunanta na yanka, wato Maryam. Ita ma ta kawo min ziyara mun sha kuka, musamman da ta labarta min tsananin da ta fuskanta da barazana daga wajen Hajiya Babba a yayin da ta yi ƙoƙarin sauya rayuwa. Ta ce da ni har hauka sai da ta yi, hauka ta bura, har sai an ɗaure ta a mari, dan in ta bazama ta fice daga cikin gida to fa sai lokacin da Allah ya nufa. Da taimakon Allah da kuma addu'o'i ta samu sauƙi har hankalinta ya dawo jikinta. Ranar wata Juma'a mun dawo daga gidan Anti Sawwama da muka kai mata ziyara. Ina gaba ya Alhassan yana baya yayin da yake riƙe da Abulkair a hannunsa. Na zaro mukulli daga cikin jakata na buɗe ƙofar falon muka shiga. A nan cikin falon muka yada zango. Na amshi Abulkair da ya fara bacci, na je na kwantar da shi kana na dawo. Kusa da shi na zauna na tasa shi a gaba ina kallon sa har sai da ya magana. Ke lafiya ki kuwa wannan kallo kamar zaki cinye ni? Takaitaccen murmushi na saki kafin na ce kawai ina tunanin da wasu kalamai ya dace na gode wa Allah ne bisa kyautar da ya min da kuma ni'imar da ya lulluɓe rayuwata da ita. Ban gane ba. Ya Alhassan, da ni da kai mun san cewa ban dace da kai ba. Amma duk da hakan ka aure ni, ka killace ni a cikin gidanka, ka bani dukkanin kulawa da ta dace. A zaman mu da kai kullum cikin neman sabon hanya nake da zan kyautata maka. Ban ƙarasa ba ya ɗora yatsansa akan leɓe na. Shh, ba na son na ji wannan kalma ta ƙara fitowa daga bakinki. Bari an faɗa miki abin da ban taɓa faɗa miki ba. Ni fa dama tun da ran Abba nake son ki a cikin zuciyata. Kawai na rasa ta yadda zan faɗa miki ne. Ban san kuma yadda zaki fahimci magana ba saboda lokacin da yarinta a tattare da ki. Hannunsa da yake kan leɓe na na ture. Wai dama tun lokacin kake so na? Ya ɗage mini girarsa. Ƙwarai kuwa, kawai ban faɗa miki ba ne. Amma na san da na faɗa miki da yanzu mahaifi ‘ya'ya ya kai dozin biyu. Ba shiri na kai masa duka a kafaɗarsa ya yi saurin zamewa. Dozin biyu sai ka ce wata akuya? Ya ƙyalƙyale da dariya, sai kuma ya tsagaita ya ce to me a ciki? Ai duk za mu iya kula da su. Idan kuma ke ba za ki iya haifa min ‘ya'ya ba, sai na je na auro wacce za ta iya. Na galla masa harara wadda yake yawan cewa a duk lokacin da na yi masa sai ya tsorata. Zai yi magana ya katse ni. Kin ga mai da wuƙa wasa nake miki. Amatullah ke ce wacce nake so kuma ba zan taɓa iya haɗa soyayya ki da wata mace ba. Ina fatan ki kasance matata har cikin gidan aljanna. Ya ƙare zancen yana jawo ni jikinsa ya rungume. Na kwanta da kaina lub tare da lumshe idanuna. Ya kawo bakinsa daidai kunne na kamar mai raɗa ya ce ina son ki mata Alhassan. Ina son ka mijin Amatullah. A hankali yake shafa kaina kafin na ji ya ɗauke ni cak ya wuce da ni cikin ɗaki. Ni kuma na lub abina. To, alhamdulillah, duka-duka da haka labarin dafin harshe ya kawo ƙarshe. Lallai dafin harshe ya fi dafin maciji. Kuma ita ƙaddara da kuke gani idan Allah ya rubuto bawa sai ta kasance da shi to tabbas sai ya bi ta cikinta. Sai dai addu'a yana maganin wasu abubuwa. Kun ga rayuwar da Amatullah ta tsinci kanta a ciki? Ba don ta kasance mai yawan addu'a da sallah ba, da gurɓacewar da za ta yi Allah kaɗai ya sani. Amma da yake har ta zo wannan rayuwar tana riƙe da Allah kuma tana karanta Ƙur'ani tana yawan sallah akan lokaci, sai Allah ya kare ta daga duk wasu abubuwa kuma a ƙarshe ya rufa rayuwarta asiri. Saboda haka kai bawa baka da sama da Allah. Duk abin da za ka yi ka tabbatar cewa baka bar Allah ba, Allah ma ba zai bar ka ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya bar mu da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da ƙarfin imani a duk inda za mu tsinci kanmu. Sai mun haɗu da ku a cikin wani littafin namu kamar yadda muka saba. Taku har kullum abokiyar hira.